Ƙungiyar alƙalai ta ƙasa Saman tana yi ma gwamnatin CNSP barazana a wani mataki na musamman na nuna ƙin jin daɗi ko hushi da abin da gwamnatin CNSP ta yi na dakatar da ƙungiyar, wato ko kuma rushe ta da ta yi a ranar Juma'a da ta gabata. Bayan wani taro na musamman wasu daga cikin jagorori na ƙungiyar Saman, wato ƙungiyar alƙalai ta ƙasa, wanda suka yi a ranar yau, wanda suka bayyana fushinsu da kuma ɗaukar wato wa'adi ko kuma hutu na kwana 2 ranar 14 ga wannan watan zuwa 15 na matsayi na ranakun da ba za su yi aiki ba, da kuma kira ga gwamnatin CNSP akan ta dawo da aiki na wannan ƙungiyar a faɗin ƙasa kamar yadda ƙungiyar take aiki a lokacin da ya gabata. Shin menene ya sanya kuma abu ne mai yiwuwa gwamnatin za ta iya dawowa da wannan ƙungiyar? Shine abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon. A ranar Juma'a da ta gabata da idan ba ku mance ba, a ƙarƙashin ofishi na ministan cikin gida General Tumba Muhammad ya bayyana soke aikin ƙungiyar bisa yarda da kuma mambobi na gwamnatin CNSP baki ɗaya da suka yi. Wannan ne dalilin da ya sanya aka sauke ƙungiyar daga aiki a cikin ƙasar. Baya da haka kuma gwamnatin ta zargi ƙungiyar da aiki bisa muradan ƙasashen Turawan Yamma. Baya da haka kuma gwamnatin tana da wasu zarge-zarge da dama wanda take akan ƙungiyar. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya gwamnatin ta yi gaggawar sauke aikin ƙungiyar a cikin ƙasa. Baya da haka kuma ƙungiyar ta nuna cewa lalle abin da ake zarginta tana kai. Bayan da aka fitar da sanarwa akan dakatar da ita daga aiki a ranar Juma'a, ranar Asabar, wato kwana ɗaya da rushe ƙungiyar gabaki ɗaya da aiki, shugabanni na ƙungiyar sun tura kiranye ga shugabanni na ƙasashen duniya akan su tsoma baki akan a bar su su ci gaba da aiki bisa muradansu da kuma yanda suka tsara ƙungiyarsu. Ita dai wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take aiki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, sai dai kuma ita ma akwai nata dokoki. A cikin abubuwan da ta hiba ƙarfi shine yin amfani da ƙarfinta da kuma yanda aka gina ta lokacin mulkin siyasa, lokacin da suka samu dama suka sanya sharaɗoɗinsu ga gwamnatin da take mulki lokacin da aka kafa ƙungiyar akan za a bar su su yi aiki yadda suke so ba tare da an ringa tsoma musu baki ba, ko da kuwa sun kauce hanya. To wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin CNSP ba za ta lamunci wannan cin mutunci ko kuma wannan cin karen kashi, wato cin karen shanu ba a wannan yanayi, domin gwamnatin CNSP ta ce dole ne daga ƙasa har sama sai ya kasance kowa ya gyaru idan dai har ana so ya kasance tahiya ce ake ta 'yan ƙasa. Shin me ya kawo wannan rikici ko kuma turka-turka wannan ina ta samu asali? A 'yan kwanakin da suka gabata, wato mako 2 da ya gabata, ƙungiyar ta wanke wasu 'yan mata da ake zargi da auren jinsi da kuma tabbatar da cewa ba su da wani laifi, duk da cewa an kama su dumu-dumu da laifi. Wannan shine musabbabin abin da ya ƙara ruruta wutar rikici da yake tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma baya da haka akwai wasu abubuwa da dama wanda gwamnatin bata bayyana su ba, wanda ta ce dama ma tana ciki ko kuma tana da haushin ita ƙungiyar bisa yadda take ayyuka da kuma wasu dokoki da sharuɗoɗi wanda ƙungiyar take akwai wato ba su dace da muridai na aikin gwamnatin CNSP ba. Ta yaya za a ce ƙungiya mai yin aiki na shari'a ba ta aiki da wasu dokoki ko kuma tana da nata ita ma dokokin wanda suka sha bamban da na hukumomi na ƙasa, alhalin ƙungiya ce wadda take aikin shari'a ga ƙasa ta Jamhuriyar Nijar? Baya da haka kuma ƙasa wadda take ɗauke da tarin musulmai kaso 99 ko kuma sama da haka duka musulmai ne. Ta yaya za a yi a zuba ido a ga ƙungiyar tana irin wannan aiki ko kuma tana wanke 'yan mata wanda suke da babban laifi, wanda idan har za a yi amfani da shari'ar da ta dace ma hukuncin rataya ne dace da su, sai dai kuma aka ɗaure, wato aka yanke musu hukuncin shekaru 3 a gidan maza duba da yadda suka aikata laifin, ba tare da diba wata alaƙa ko kuma yadda al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta kasance nan gaba ba? An wanke wannan 'yan matan da kuma ƙarfafa, wato da kuma wanke su ga idon duniya. To shin hakan me zai haifar? A ganin ku zai haifar da ɗa mai ido? Amsa ita ce a'a, hakan ba zai yiwu ba, ba zai kuma haifar da ɗa mai ido ba. Abin da ake fatan gani ba za a samu ba. Ƙasar Nijar dole ne sai an tsaftace ta, wato da duk wasu abubuwa wanda suka sha bamban da addinin Musulunci, duk da cewa ba shari'ar Musulunci ake a ƙasa ba. Idan za ku diba duk ƙasashe wanda suka yi fice suke da mataki na musamman, hatta ma ƙasashen kafirai, wannan doka ce wadda yawancin ƙasashe ba su amince da wannan al'amari ba, wato wannan al'amari na ƙazamta da rashin hankali. Ƙasashe da dama ba su yi na'am da shi ba, kuma tuni suke ɗaukan matakai akan duk wanda aka kama da makamancin wannan laifin. To ina ga ƙasar mu wanda muke da musulmai a ciki? Wannan shine dalilin da ya sanya 'yan ƙasa da dama, musamman ma talakawa wanda suke da ƙarfin faɗa a ji kuma suke da ɗaurin gindi 100% ga hukumomin CNSP, suke bayan gwamnatin akan cewa ya kamata wannan lauyoyin da suka yi tirjiya akan hukuncin da gwamnati ta ɗauka su ma a bincike su, idan ta kama su ma a ɗauki hukunci a kansu. Babu wani wanda ya fi ƙarfin a hukunta shi a cikin faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya, tun daga sama har ƙasa. Duk wanda ya laifi akwai hukuncin da kundin tsarin mulki wanda aka shimfiɗa a cikin ƙasa ya tanadar mishi. Wannan yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya aka yi kira ga dukkanin faɗin ƙasa a hoto a zo a zamna domin a tsara constitution ko kuma abin da za a tafiyar da mulki na ƙasa a kan shi. Duk wanda ya sauka daga kai, to akwai hanyar da za a bi domin a dawo da shi kan hanya. Shin a ganin ku wannan?
Wato wannan taurin kai da wannan ƙungiya ta samu ya samo asali ne daga lokacin da suke mulki na siyasa, lokacin da aka bar su wuyan su yanka suke yin abin da ya kamata, ko kuma yanzu ne kuke gani sun rena gwamnatin CNSP, shi ya sanya suke yin abin da suka ga dama, suke gani suna da damar da za su, wato suna da damar da za su ringa sarawa har inda ba gaba a wannan yanayi. Ba shakka dai gwamnatin CNSP ta nuna cewa ba za ta amince da wannan abu ba, kuma ba za ta lamunce ba. Idan ta kama, kowane irin mataki za ta iya ɗauka akan wanda ya bauɗe mata kuma yake ƙoƙarin shiga wata gona wadda ba za ta yi kyau ga shi ba ko kuma ga goban ƙasa. Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Sandar CB Pentcat ita ce ta shirya wannan rahoton.